حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، ثم الصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. Bayan godiya ga Allah madaukakin sarki da sassarati ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yan uwa musulmai, barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci na Hamza ibn Ali, wanda yake wannan gari na Cinta da ke jihar Tawa a jamhuriyar Nijar. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba da darasinmu na wasaya Luqman libni, wasiyoyin da Luqman alaihi salam yake ma ɗan shi. A darasin da ya gabata mun kwana aya ta 15 a suratul Luqman. A yau za mu tashi da Allah yake cewa, Luqman yana cewa: ya bunayya innaha in taku mithqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fi samawati aw fi al-ardi ya'ti biha Allah inna Allah latifun khabir. Luqman yana mai ci gaba da yi ma ɗan shi wasiya da nasiha, ya ce: ya bunayya, ya kai ɗana. Ya gabata gare mu cewa wannan wani salo ne na nuna so da ƙauna da kuma tausayi, kiran shi da yi da irin wannan siga ta cewa ya bunayya, ya kai ɗana. Innaha, innaha, yadda lamarinta yake, haɗin nan yana koma ga ababe guda biyu: alhassana wasayya. Shi yasa wasu sukan ce ha ai as-sayyi'a, zuwa ga kallo lura da cewa bamiri ne na guda mace, amma hawan ɗin nan tashmal alhasanata was-sayyi'a. Ya bunayya, ya kai dana, innaha, shi aiki kyaukyawa da zaka aikatawa ko aiki mummuna da zaka aikatawa, in taku mithqala habbatin, koda mummuna aikin nan zai kasance ko kyaukyawan aikin nan zai kasance mithqala habbatin, gwargwadon nauyin ƙwayar abinci. Alhabba shine ƙwaya, min khardalin, na khardal wanda ba shi ke ce ma komayya. Wato komi ƙanƙantar aikin alheri da ka aikata ko kuma ƙanƙantar aiki mummuna da ka aikata, to Allah madaukakin sarki zai gwada maka shi gobe kiyama. Shi yasa ya ce in taku, wannan mummunan aikin ko kyaukyawa idan ya kasance mithqala habbatin, ko da nauyin gwargwadon nauyin habba, ƙwayar abinci, min khardal, ta alkhardal komayya, fatakun, sai wannan mummuna aikin ya kasance ko kyaukyawan aiki ya kasance fi sakhratin, yana ɓoye ne a cikin wani dutse, aw fi samawati, ko a cikin sammai, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa, ya'ti biha Allah, Allah zai zo ma da su gobe kiyama. Inna Allah, lalle Allah, latif, ubangiji ne mai tausayi, khabirun, mai ba da labari game da duk abin da mutane suke aikatawa. Wannan aya, Luqman alayhi salam yana dasa ma ɗan shi tarbiyya ne game da ababe guda uku. Na farko, gharsu at-taqwa fi nafsihi. Yana so ya dasa, wato ya shuka jin tsoron Allah a cikin zuciyar shi. Shi yasa babban rukuni da gimshikin gina tarbiyyar al'umma shine gina tarbiyyar su kan jin tsoron Allah. Haka 'ya'yanka, idan za ka yi musu tarbiyya, kada ka gina tarbiyyar su kan jin tsoronka a matsayinka na uba ko jin tsoron uwa a matsayinta na uwa. A gina tushen tarbiyya gini kan jin tsoron Allah. Idan ka saka ma ɗanka girman Allah a zuciyar shi, ya zama to yana ganin girman Allah, yana jin duk inda yake Allah yana tare da shi, Allah yana ganin shi, yana sane da shi, sannan kuma duk abin da ya aikata zai ga sakamako, alheri ko sharri, tun nan duniya ko kuma lahira.
To wannan ka samu jin tsoron Allah a zuciyar shi kenan. To irin wannan tarbiyya mai ita baya buƙatar sai kana nan ko baka, inda ya riga ya samu tarbiyyar jin tsoron Allah a zuciyar shi, kana nan zai kiyaye dokokin Allah, ba zai aikata abin da yake mummuna ba. Baka nan zai kiyaye dokokin Allah, ba zai aikata abin da yake mummuna ba. Sannan kullun zai yi iyakacin ƙoƙarin wajen aikata alheri. An fahimci wannan? To haka ake so a gina tarbiyyar yaro, a gina tarbiyyar yaro kan jin tsoron Allah. Yanzu akwai wanda ko yunwa za ta kashe shi ba zai zalunci wani ba don ya samu abin duniya. Saboda me? Saboda jin tsoron Allah. Ya san Allah ya haramta zalunci, baya iya ha'inci, baya iya algushu, baya iya yaudara, baya iya ha'inci saboda jin tsoron Allah. Da haka baya sata ta hannu ko ta biro, baya damfara a kasuwanci ko mu'amala, bai cutar da makwabta, bai cutar da dangi, ya san girman iyaye, kowa yana ba shi haƙƙi. Saboda me? Ya san Allah ya ɗora mai ya tsayu da wannan. Amma idan ɗanka kai yake tsoro, ba Allah ka sanya ba, jin tsoron Allah ka sanya mai ba, jin tsoron kanka da kanka ka samu, to in baka nan duk abin da baka so zai iya aikata. Saboda daman dan waye bai? Saboda kai. An fahimci wannan? To in ya ji tsoron Allah, to kai ma zai ga girman ka, kuma zai kiyaye haƙoƙinka. Shi yasa idan tarbiyya ta yi tarbiyya, mutane suka girkan jin tsoron Allah, za a wayi gari za a zo a yi police station, a yi komisariya, amma ba maki za a yi sati ba kai kara ba, saboda kowa yana jin tsoron Allah. Ba ɓarawo, babu ɗan ƙwaya, ba ɗan fashi da makami, babu mai sa, babu komai, babu ɗan sanda in yazo sai dai ya ta kwana, in lokacin sallah ya yi tashi zuwa sallah, babu kai ƙara. Saboda me? Tarbiyya ta yau. Shi yasa hatta aikin ɗan sanda, cin nasara shine rishin kai mutane a kurkuku. Ba wai kullum ka samu wanda kake ruya ba, shi ba ne cin nasara. Abinda cin nasara shine ofishin 'yan laihi a ce an waye gari adadin masu laihi na ragewa, ba ce ana da adadin samun masu laihi ba. An fahimci wannan? To asali ko abinda ke gyara al'umma shine jin tsoron Allah. An fahimci wannan? Idan aka dasa ma al'umma jin tsoron Allah, wannan zai sa zaka kowa ya kiyaye doka, kowa ya tsare, kowa ya kiyaye. Za ta kai inda za ka bar shagon ka buɗe, ka je kai sallah ka dawo, ba wanda zai ɗauki kuɗinka. Saboda me? An tarbiyyantar da mutane kan jin tsoron Allah. Amma idan ba Allah ake tsoro ba, 'yan sanda ne ake tsoro, to in babu sai a yi, sai a yi sata. To shi yasa ana gina mutane ne kan jin tsoron Allah, ba kan tsoron ɗan adam ba. Wannan abu na farko da kuma ne ke kimtsa ma ɗan shi a nan ke. Abu na biyu, yana so ya nuna mishi cewa ba a rena aiki na ƙwarai ko lala. Kada ka rena aiki na ƙwarai ko lala. Duk wani zunubin da zaka aikatawa, in ka kalli girman Allah da kake saba ma, to za ga zunubin zai yi girma a idonka. An fahimci wannan? Amma in ka ji in an yi bayanin zunubi sai ka ce kai Allah gafurur rahim, istighfari zai, sai wani ya ce abinda da na yi arwalla zai zube, to wannan bai san girman Allah. Wa ma qadarullah haqqa qadari, baka gama sanin girman ba, kai ƙarshen sanin girman Allah, amma naka kuma ya rauni. Duk lokacin da mutum ya san Allah, sanin Allah da girman Allah ya girma a zuciyarka, to ko ƙaramin zunubi yana tada maka hankali. Amma an gaji mutum yana cewa Allah gafurur rahim ne, kullum kai gafurur rahim, ayoyin gafurur rahim kawai yake karanta. Sannan kuma zai gaji mutum ya ce abinda in kai arwalla za a karkare ma, ko in za ka zo masallaci tako ɗaya za a karkare ma da sauransu, to wannan zai sa ka rena sabo. To shi kuma rena sabo ɗabi'ar mai laifi ce. Anas ibn Malik radiyallahu anhu yake cewa mutane, ku yanzu naga kuna aikata zunubai wanda idon ku kuna ganin ƴan ƙanana ne, ba su wuce girman gashi ba. Yace su kuma a zamanin Annabi kunna na'udduha min al-mubiqat, muna kilga cewa wannan abu idan ka yi shi ka gama halaka ke. Haka Mu'adh ibn Jabal yake cewa mumini yadda yake jin zunubin shi da yake aikatawa, ji yake kamar dutse ne saman kanshi zai faɗo mai. Amma shi kuma mai nahiki, sako bai maida shi komai ba, Misalin yadda yake kallon sako kamar misalin kuda ya sauka kan hancinka ne. Ai ba hankalin ba zai tashi ba. In kuda ya hancin haka kawai za ka yi ka shiga sha'aninka. To haka minahiki yake ganin sako. To da haka yake nuna ma ɗan shi cewa kada ka rena sako ko da ɗan ƙarami ne, ka ji tsoron shi, saboda gobe kiyama Allah zai kawo maka shi kuma zai yi ma hukunci a kan shi. Sannan abu na biyu, haka aikin alheri, ba a rena alheri. Mutum baka san ba mi zai sa ka aljanna. An fahimci wannan? Shi yasa annabi ce la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Aikin alheri ko yaya yake kada ka rena shi. Da haka duk abin da yake aiki ne na da'a na samun lada, kai iyakacin ƙoƙarin ka wajen aikatawa. Sallama aikin alheri ce, kai ƙoƙarin yi. Gaya mutane maganar ƙwarai aikin alheri, sadaka ma aikin alheri, karatun Qur'ani aikin alheri, qiyamul layli nafila aikin alheri, azumin nafila aikin alheri, sadaka aikin alheri, ayyukan alheri suna da yawa. Duk wanda ya sau gari kawai kai baka san cikin su wanne ne zai kai ka aljanna. Annabi ya ba da labarin karuwa ta ji tausayin kare, ta isko shi bakin rijiya yana zuga, ya hiddo halshi, yana jin kishirwa, sai ta cire takalmanta ta kwalho ruwa, sai ta bashi ya sha. Tausayin nan Allah ya kalla, dalilin wannan ya gawarta mata zunubanta gaba ɗaya, saka ta gida aljanna. Yanzu da ta tsaya tunanin cewa to ita yanzu a matsayinta na karuwa, ƴan ruwan da za ta ba kare ni za su kwana, kaga da ba za su samu wannan rama. Kuma ku duba mi ta ba ruwan kare, mi kare yake ko a cikin dabbobi, yana daga cikin kaskantattun dabbobi, amma tausayin nan nata Allah ya kalla sai mata rahama. Sannan annabi ya wada labari a hadisin da Imam Muslim ya rawaito, mutum ne ya zo wucewa sai ya ga reshen icce ya tare hanya, sai ya ce ai wannan yana cutar da mutane, sai ya tsaya ya shaye shi, ya hudda shi ga hanya. Dalilin wannan sai Allah ya sanya shi aljanna. Kenan ba a rena aikin alheri. Wani zai iya biya wajen ka yana jin kishirwa ya ce ba ni ruwa, kada ka rena. ‘Yan ruwan nan da zaka bashi ya sha, mai yiwa dalilin rahamar ka kenan na samun gidan aljanna. Musamman idan muka lura da annabi yake cewa, yana cewa sallallahu alaihi wasallama, ya ce sadaka da take dukkan sadaka shine sadaqatu saqiyuma, shayar da ruwa, musamman ga zaki. Mutane na neman ruwa, an yi kubir gidanka kana da bido 20, sai ka riƙe wanda ka isa ka saura sai ka bayar. Wannan duk yana da cikin ayyukan alheri. Ko kuwa ga azumi, kana da talaka 40, ka sai ɗan galasu huɗu ka sha biyu, sai ka raba ma talaka guda biyu. Kada ka rena ɗan shayi wanda za ka tsalala ga azumi ka baiwa makwabcinka ya sha, kada ka rena shi. La tahqiranna min al-ma'ruf shay'an. Duk aiki alheri kada ka rena, saboda ba a san ba me ke kai ka aljanna. Wani lokaci abin da ka renan nan shi zai kai ka aljanna. To wannan shine Luqman yake koya ma dan shi. Sannan na biyu, yana tunatar da shi cewa akwai sakamakon kiyama. Na uku, akwai sakamakon kiyama. Saboda ya ce ya'ti biha Allah, Allah zai kawo ma wannan abin da ka aikata. Idan alheri ne zaka gan shi, idan sharri ne zaka gan shi. Wato ka san akwai ba kiyama. Kada ya zamanto kana zaluntar mutane, kana jin cewa a ai shi kenan. Shi yasa wallahi lokacin da duk mutum kake kallon waɗansu mutane suna aikata waɗansu ababe, sai ka tambaye kanka, wai wani anya ya yadda akwai kiyama? Anya mutum ya yadda akwai kiyama? Ka duba mutum ya yi zina amma bai gani yana ku, ya yi caca, ya sha giya, ya yi ƙarya, ya yi gulma, ya yi annamimanci, komai zai aikata. Idan mu'amala ta kasuwanci ta haɗa ka da shi, zai yaudare ka. Idan ka bashi aiki ba zai cika ba. Kuma ko a kai bai damu ba, ko a kai shi yake da an busa ƙaho zai ruga shi kan aljanna. Da haka wani ma an kace mai Allah ya isa, ga wai kai da kace mai Allah ya isa, kai ne yake tausaya mu. Sai ka shi Allah ya isa dubu nawa aka yi mini. Zai ce kai da Allah na ci motoci balle kai mai yan keke mai shika 10 ma ka zancen ka na ci raƙumin wani kana zancen shika 10. Akwai da haka suke a rayuwarsu. To Lukman yana so ya nuna wa ɗan shi cewa duk abin da ka aikata ƙarami ko babba, kuma ko da a ɓoye ne, shi yasa ya ce fatakun fi sakhratin, ko da a dutsi ka shiga ka aikata, aw fi sama, aikin nan naka ko a sama yake, aw fil ardi, ko a cikin ƙasa ne, ya'ti biha Allah, Allah zai kama ita gobe kiyama. Faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Wannan ita ce ka'idar Allah. Shi yasa mutanen banza a gobe lahira idan suka ga littafin su na ayyukan za su yi mamaki. Sai ga mutum ya ce mali hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Sai ce wayo shi kan shi ya ga bori. Wai wannan littafin wani irin littafi da ɗan ƙaramin abin da mutum ya aikata da babban abin da mutum ya aikata bai barin komai. Allah ya ce wa wajadu ma amilu hadira, sun samu duk abin da suka aikata na alheri ko sharri a gabansu a halarce. Allah ya ce wala yuzlimu rabbuka ahada. Allah kun baya zalunta kowa. Da haka mutum kai anniya da sako, kai anniya da zalunci, komi ƙarancin shi, kada ka ce a wannan dan ƙarami ne, a mai yiwa shi din kenan mai kai ka wuta. Annabi yake cewa mutum zai iya furta kalma, magana wanda bai ɗauke ta komai ba, dalilin ta Allah ya jewa mutum cikin jahannama nisan shekara 70. Magana ka faɗe ta baka ma ɗauke ta komai ba. Inna Allah latifun khabir. Yace ya bunayya, ya kai dana, aqimis salata, ya ce ka tsayar da sallah, wa amur bil ma'ruf, ka rinka umarni da alkhairi, wanha 'anil munkar, ka rinka hana abin da yake baya da kyau mummuna, wasbir ala ma asabak, kuma kai haƙuri kan abin da zai same ka, kan abin da ya same ka lokacin da kai umarni da alkhairi ko kuma sharri. Inna zalika min azmi al-umur. Lalle wannan yana daga cikin al'amura da suke manya-manya masu girma da ƙarfi a musulunci. A nan Luqman yana faɗan shi umarni da mai as-sala, sallah. Ashe kaga yana daga cikin abin da yake wajibi akan uba, wajibi akan uwa su yi ma 'ya'yansu tarbiyya akan yin sallah. Kun ga ɗanka in ba ya kai shekara 15 ba, sallah ba wajibi bace a kan shi. An fahimci wannan? Amma kai da uban da ke da uwar sai aka ce tun yana da shekara 7 ku ce ya yi sallah. Kun ga lokacin yi sallah ba farilla bace a kan shi. To in ba ku sa shi sallah yana da shekara 7 ba, ku kuna da zunubi. Amma shi ko bai sallah kun bai da zunubi. Ababe biyu ne. Ku umarni aka yi muku in ya yi shekara 7 ku sa shi ya yi sallah. To ya kai shekara 7 sai ba ku cewa ya yi sallah, to ku kuna da zunubi. Amma shi ba a rubuta mai zunubi sai ya kai shekara 15. Da haka lokacin da ɗanka ya kai shekara 7, daga ya shekara 7 wajibi ne ka rinka sa shi ya yi sallah. In ya zo wajen sallar nan ya gara ma ya raka'a guda ko sujada guda, ya yi sujada yana leƙon baya, duk kai bata shahi ka ba, kai dai ba ka ce ya yi ba, wajibin ka ya sauka. Amma sai ka ce kai ɗan shekara 7 bai komai, to kai yanzu kana da zunubi. Kusan uwaye da yawa ba san da wannan. Ba shi sai ya balaga ake cewa ya sana'a, tun yana ɗan shekara 7 dole ne a sa shi ya sallah. In baka sa shi ba, to kai kana da zunubi, duk da shi baya da zunubi. To kuma duk yaron da aka saba ma da sallah yana da shekara 7, yana yin wahala a ce in ya kai shekara na 15 ba zai yi sallah ba. Yakan yi wahala a ce ya kai shekara 30 ba ya sallah. Shi yasa mafi yawa wanda za ku ga mutum ya kai shekara 20, 25, 30, wani har ya yi aure, matar shi na kai ƙarar shi bai sallah. Wata hatta ya aure mijin tana kukan ba sallah, to a gidansu ne galibi ba sa sallah to suna yara. Saboda man shabba ala shay'in shaba alayhi. Duk wanda ya tarbiyyantu ka abu ya taso a kai, to galibi akan shi yake tsufa. Ba ku shi wanda duk ya saba da sallah, in ka manta ba kai isha'i ba sai ka kwana ya kasa ɗaukar ka. Wani lokacin cikin kwanan ma za ka zabura ka ce ashe ban yi sallah, saboda mai ta zama jiki, ka saba da ita. To shi ne yake ma ɗan shi umarni, ya ce ya kai ɗaya na ka tsayar da kai ɗana ka tsayar da sallah. Kuma ba wai cewa aka yi kai sallah, ka tsayar da sallah. Akwai bambanci tsakanin yin sallah da tsayar da sallah. Yanzu mai yin sallar asuba ƙarfe 8 ko ƙarfe 7:30 yana sallah, amma bai tsayar da sallah. Wanda sai ya zo kwana ya haɗa da magariba da isha'i yana sallah amma bai tsayar da sallah. Kuma huta ma Allah bai ce masu sallah ba za su shiga huta ba. Masu tsayar da sallah ne ma alƙawarin ba za su shiga huta ba. Shi yasa ya ce fawailul lil musalli, bai ce ai fawailul lil muqimina, sai ya ce fawailul lil musallina. Bona ya tabbata ga masallata masu yin sallah. Su waye? Allazina hum an salatihim sahun, wanda suke rabkarwa game da sallarsu. Amma tsayar da sallah ita ce ka yi ta a lokacinta.
Sannan ka cika sharuɗanta da rukunnanta. In ka zo ruku'i mai kyau, sujada mai kyau, karatu mai kyau, a kuma jami'i tare da musulmi. Wannan shi ne tsayin da sallah. Amma wannan mutum yana aiki ko a biro, ko yana aiki a kasuwanci, ko yana aikin hannu, ya shiga da kamatar sala ya ce saura kaɗan. Wannan ba mai tsaye da sallah ba, ya tsaye da sallah. Magabata sun kasance idan mutum ya ɗaga marton shi, ɗaga guduma, yana ƙira ƙarhe, idan ya ɗaga ya ji an yi kiran sallah, bai buga ƙarhen, sai yadda ya tashi masallaci. Wannan shi ne masu tsaye da sallah. Amma wanda sai ka ga dama kai sallah, wani ma yanzu akwai musulman da ba kullum suke sallah biyar ba. Wani wata rana ya yi uku, wata rana ya yi biyu, wata rana ya yi ɗaya, radda imanin ya motso ko talauci ya matsa mai sai ya biyar. Idan mutum yana da examen sai ga ya tuba ya zama mutumin ƙwarai. Misali, har da na firfiloli ai ta sallah, da an zo an hiddo resulta ya faɗi, sai ce duk sallar da nai, duk addu'o'in nan ba su ci ba, sai ce to ya bari shi. Eh, akwai su, akwai su. To ka wannan ba mai tsayar da sallah. Mai tsayar da sallah shine wanda zai dage. Fatawar sahabba Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya bar sallah guda rak, sallah guda rak har lokacin ta ya hita da gangan, ba wani uzuri, kuma da niyyar ya bar ta kenan, to ya yi ridda ta musulunci. Sai dai ya dawo, ba zancen musulunci kuma. To bar zancen wanda bai ma yin sallah. Yanzu akwai wanda in ka tambaye shi yaushe bar sallah, to sai ya tsaya ya dogon tunani, ce mu gani. Ba tarbiyyantu kan sallah. Kuma duk wanda ya tsayar da sallah, to zunubai da yawa sallah za ta hana shi. Da Allah ya ce inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Gwargwadon kyawun sallar ka, gwargwadon yadda za ta hana ka samu Allah. Kana sallah kana ƙarya, akwai matsala cikin sallar ka. Kana sallah kana zina, kana sallah kana caca, kana sallah kana yi da mutane, akwai matsala cikin sallar ka. Dan sallah in ta kyautatu yadda ake so, to hana ka samu Allah take. An fahimci wannan? Allah ya ce wa amur ahlaka bis salati, kai ma iyallanka umurni da sallah, wastabir alaiha, kuma kai juriya akan sallah. Sai Allah ya ce la nas'aluka rizqan, ba mu tambaye ko arziki, dan kai da kanka muke baka arziki. Shi yasa malamai suka ce wannan aya ta nuna akwai alaka tsakanin arziki da sallah. Wanda ya tsayar da sallah, yake haƙuri da juriya a kanta, za ga Allah yana buɗa mai ƙofofin arziki. Wasta'inu bis sabri was sala. In kana so ka ci nasara cikin rayuwarka, ka riƙe ababe biyu: haƙuri, sallah, haƙuri, sallah, haƙuri, sallah, to za ka ci nasara cikin lamuranka. Shi ya za ka samu wani mutumin gashi da addini, kuma Allah ya buɗa mai hanyar duniya, suke ta mamaki. Ya kiyaye Allah, ya kiyaye dokokin Allah, sai Allah ya ta buɗa. Annabi Isma'il, Allah ya jinjina mai a Qur'ani, ya ce wa kana ya'muru ahlahu bis salati. Annabi Isma'il ya kasance yana umarnin iyallan shi da yin sallah. Shi ga mutanen ƙwarai suke mai yansu umarni su yi sallah. To akwai wanda shi da kanshi bai sallah, ballan yayan shi. Idza kana rabbul baiti lidhufi dariban fala talumanna subyana ala raqs. Idan kaga uba na kada ganga, to dan dan shi yayi rawa, bai abun mamaki? Ba wai shekara mai ba. To idan kaga mutum shi da kanshi bai sallah, dan kaga dan shi bai sallah ko ƴar shi ba ta sallah, nan ba abun mamaki ba ne. Saboda shi karan kanshi bai mutunta sallah. Alhali a hukuncin musulunci ba, idan kai shekara 7 muka ce za a ce kai sallah ko? Annabi ya ce to mutum ya shekara 10 bai sallah, a zane shi. Ya san yayi ne. Tare da cewa duk lokacin bai ba zama wajibi a kai shi. Amma saboda ba a so har ya balaga bai fara sallah. Bugun da aka ce ai mai na tarbiyya ne, ba na azabtarwa. Kun sa musulunci akwai banci tsakanin azaba da ladabtarwa. Bugun ladabtarwa shi da ɗan bigi yaro ya san yayi laifi ba tare da jikin shi ya tsage ba, ko an hidda mai jini, ko an mare shi. Dan mari a musulunci haramun. Ko da kuna faɗa ku da mutum, ta kai ana kulli, haramun ne ga mare shi. Haka ne ko ba haka ba? Haramun ne, mari haramun ne a musulunci. Saboda ba inda adda daraja ga jikin mutum kamar huskar shi. Yasa musulunci bai duka mari huskar mutum. Sannan Galibi abinda nassi, abinda annabi yake nuna, abinda ba haddi ba ya mutum sama da bulala 10. Ba ya mutum sama da bulala 10. To wani ya samu ɗan shi kamar ya samu ganga. An fahimci wannan? To ana so ka ladabtar da shi ne, ba wai ka halaka shi ba. Wannan ke. Sannan malamai suka ce to shekara 10 sallah bata wajaba ba, amma an ce a bige shi saboda ita. To in ya kai 15, ai ya balaga. To yanzu menene akwai kan shi in bai sallah? Hukuncin kisa. Saboda kasamta ce. Duk wanda bai sallah kasamta ce, bai kamata ya rayu ba a duniya. Da haka idan mutum ya bar sallah guda rak bai yi ba, sai alƙali ya ji labari. Idan ana aiki da shari'ar musulunci, sai aka gaya ma alƙali cewa wane bai yi sallah misali na asar, sai ce a kira shi. Kai ba kai na asar? Sai ce wallahi bai yi ba. Sai ce to mun baka nan zuwa faɗuwar rana, lalle kai sallar la'asar. Idan rana ta faɗi bai yi sallar la'asar, hukuncin kisa ne kai shi. Wannan ita ce dokar musulunci. Wanda bai sallah, duk malamai sun yarda kisa ce ake. Inda ana aiki da wannan ka'ida, da duk yanzu kowa yana sallah. Ga mutum ana hayya ala sala yana wai yanzu yake shin kwana. Ha? Da akwai wannan dokar, da duk yanzu kowa ya koma sallah. Sannan ko abinda duk da babu wannan dokar, ana iya ladabtar da mutane. Duk wanda bai sallah ya zo za a ɗaura mai aure, sai ka ce a ban da ni. Don wanda bai sallah ko an ɗaura auren shi bai aure. Ko an ɗaura auren wallahi bai ɗaura. Aikin banza kuka, taron banza kuka yi. Duk wanda bai sallah ko an ɗaura bai ɗaura ba. Saboda ba musulmi bane. Wanda duk bai sallah ba musulmi bane. Da haka idan ita tana sallah aka ɗaura mata aure da shi, auren bai ɗauru ba. Aikin banza ne. Dan babu aure tsakanin musulma da wanda yake kai. Da haka da an zo an taru, ka haya har zancen sadaki ga zaka tambaya, yana sallah? Eh, yana yi. To ita ba tana yi. Kai shaidu ne, wa duk mun shaida na sallah, to shi da sai a aure. Amma bai sallah, to sai limai ce subhanaka allahumma wa bihamdika, sai ya nuna ƙiyar kai shi. Kowa duk sai ya wace. Wannan ba zai zama mai wa'azi ba. Amma dubaru kuke. Mutum ya san ɗan shi bai sallah, zai ce amanar ka. Da Allah ɗan mamaye yaran nan ne sai a hankali. Kai ma sai a hankali. Dan ba da gaske kake ba. Da haka inda mutum zai mutu bai sallah, amma wa ƴan uwan shi suna so a ruha mai asiri. Wani asiri za a ruha mutum da shi tona maka shi? Duk wanda bai sallah ko ɗanka ne, ka ce wallahi ga nan bai sallah. Shikenan. Ba wata sallar da za a yi. A binne shi da ake binne kare. To wannan sai ya zamanto wa'azi ga 'yan baya. A ce ina gayu, ce kai abokin ku ne ko bai sallah ko, to ku je ku binne abu. Ba ruwan, ba hannun mu ciki. Ba likawani, ba sallah, ba wankan ga can ku binne shi da ake binne kare. Wannan su malai suka ce in ba dan ma ana tsoron wari shi da mutane da kan shara ke zuwa yadda shi. To ka san duk wanda ya biyo waye wannan wani bai sallah, da an yi kiran sallar magrib za ka yi shi masallaci. Amma dubaru kuke musu. Kuna ta yan kononi, kuna so ku nuna musu kai ɗana ne, ba in dai ɗanka bai sallah ba ya da wani gare ka. Allah ya baka jaki lahiyayye mai madako, ya yi ɗan da bai sallah wallahi. Saboda jakinka in kun zo kiyama ba wata matsala tsakaninka da shi. Ka ciyar da shi, ka shayar da shi, shi kuma ya madako in ta. Amma wannan katon banzan fa zai tsayar da kai sai an sha hisabi. Ƙarshen ta ya kwalkwalo ma matsala. Wala da ka ƙara jaki da ɗan da bai sallah ba ya da wata fa'ida. Ya ce wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar, kai umurni da alkhairi kuma kai hani game da abin da baya da kyau. Na'am.
Cikin wurin nan na zancen wanda bai sallah kafiri.
Eh.
Lallai gaskiya, amma muna so a bayyana mana kamar misali, kamar gargadin wurin da zai zama kafiri. Misali, wurin da in ya kai wannan ya zama kafiri.
Kai kwana ke.
Wanda zai hana mishi.
Na yi bayani a baya. Wa'mur bil ma'ruf wa nahy 'anil munkar. Kai umurni da alkhairi ka hana abin da yake sharri. Wannan kuma wani nau'i ne na tarbiyyar shi ba. Ka tarbiyyantar da ɗanka in ya ga mai buƙatar a ilmantar da shi ko a nuna mai alheri ya nuna mutane. Don abin da baya da kyau kada ya goyon bayan shi, kuma in yana da iko hana da hannu ya hana, in baya da iko hana da hannu ya hana da magana, in baya da iko ya wuce shi a zuciyar shi. Da haka wannan al'umma yana daga cikin alheran da Allah ya yabi wannan al'umma da shi.
Kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi, sai Allah ce ta'muruna bil ma'ruf, kuna umarni ne da alkhairi. Da haka duk inda kaga abin da bai da kyau, matuƙar dai kana iya hanawa da hannunka, to ka hana. Inda baka da ikon hanawa da hannu, to kai magana, ka nuna wannan abun baya da kyau. In an kai inda watakila in kai magana ma za ka yi rasa ranka, ba yadda ka iya, to wannan sai ka kyamaci abun a zuciyarka. Ya za mu yi mu gane ka kyamace shi a zuciya? Shine masu wannan aikin ka rabu da su, baka da alaƙa da su. Amma mutum baka zuwa kana zama cikin yan ƙwaya, ka ce a kai ba ɗan ƙwaya ba ne, amma kun baka su abin da suke. A abokin mi suke cewa? Abokin ɓarawo ɓarawo. Idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum. Duk wanda suka zauna suna ɓanna, to ba a zama tare da su. Shi yasa in ka zo mazauni kaga an ware ƙarya ko an ware yi da mutane ko an ware saƙon Allah, ana sauraron music, ka ce a ni ba ni saurare, ina dai zaune ke da kai. Innakum idhan mithluhu, ku da su duk abu ɗaya, duk tarayya kuke cikin zunubi. Ko mutum ya zo ya zauna inda ake caca, shi bai yi amma yana zaune na kai, kai ma dan caca ne, duk hukuncin ku ɗaya ne. Da haka duk inda ake ɓanna, inda kana iya hana, hana kake. Kamar yanzu a gidanka ana kallon abin da baya da kyau, kai ne ka saye telan, kai ke biyan kuɗin wuta, ba wani uzurin ka ce mutane wai yaran zamani, ƴaƴanka su hiddo radiyo bakin gida su hana duk unguwa kwana, ka ce ya muka iya ɗiyan zamani ne, kai ma ka zama uban zamani ba. Shi ne ka'ida, wannan ba uzuri ba ne a wajen Allah. Amma abin da ake a gidan wani wanda baka da iko, to sai dai kai nasiha ne, saboda ba gidanka ba ne, baka da iko. Yace wasbir ala ma asabaka, kuma kai haƙuri kan abin da ya same ka. Wato in kai umurni da alkhairi ko ka hana abin da baya da kyau, to sai an zage ka. Wani lokacin sai an daure ka, wani lokaci a kore ka, wani lokaci ma a kashe ka. Shi yasa ya ce wasbir ala ma asabaka, kai haƙuri kan abin da yake samu ka. Ashe kun ga duk wanda bai fahimci wannan karatun ba, to kar ma ka fara da'awa. In dai baka so a zage ka, ko a yi ma ƙarya, ko a yi ma ƙazayi, ko a ɗora ma abin da baka yi ba, ko a kore ka da gari, ko a ɗaure ka, ko a kashe ka, in baka shirya waɗannan, to kan ma ka fara. Ka tsaya da na cikin majalisi can cikin fadar ku, ka rinka abin da kake iya a gidanka, a unguwa, amma ka hau mimbari, to in baka shirya ba ka fara. Shi yasa nake ce muku ya kamata a ce in dai kana dawa kullum wasiyarka tana rubuce, dan babu tabbas ɗin ka hito wa'azin nan zaka koma, babu tabbas, babu tabbas. Annabawa an bige su, waɗansu su an kore su daga garuruwansu, waɗansu daga cikin masu da'awa an ruhe su, waɗansu ma an kashe su, waɗansu ma an kashe su. To amma ka san dai idan ɓarawan da zai je sata bai ji kunyar a kashe shi saboda sata, kai mai da'awa bai kamata ka ji tsoron mutuwa saboda da'awa. Idan ba kawarije zai koma daji saboda aƙidar shi, a bi shi a kashe shi, ya tabbata, to kai da kake kan sunna kai kamata ka tabbata. Amma da yawa yau cikin masu wa'azi inda ake taɓowa inda babu matsala, duk kurjin da ya sai in ya goga, to kawai shi ke. Eh, sai dai a ce to Allah ne ya shirya, ta addu'a a wuce wurin. Amma ga gaskiya ana gani ba ya yi. Wasbir ala ma asabaka, ya ce inna zalika min azmi al-umur. Sai ya ce wala tus'ir khaddaka lin-nas, kada ka kawar da, wala tus'ir, kada ka karkatar da khaddaka, kumatunka ko mukiyanka, lin-nas, ga mutane. Me wa wannan? Yanzu idan mutum ya fuskanto ka sai kai mishi haka, mi wannan yake nuna? Ha? Akwai alamun me? Ƙiyayya, akwai wannan. Ba ka son shi, akwai wannan. Rena shi, akwai wannan. Nuna girman kai, duk yana nuna haka. To shi ne yake maɗan shi nasiha, ya ce wala tusa'ir khaddaka lin-nas, kar ka rinka kauda mutane kai, kana nuna musu kuma tun kana nuna musu mukiyanka, in ma a babin reni, in ma a babin kiyayya, in ma a babin nuna mutane girma, in ma a babin nuna mutane isa. Duk matsayin da Allah ya baka, kawai Allah ne gida mai baka, ba ka kowa ba ne. Yanzu akwai wanda in yana da ilimi, to shi yake kowa jahili.
Kuma kowa zai taka shi yadda yake so. Saboda me? Saboda yana da ilimi. In ma kaga cike da Allah, jahili da Allah. An fahimta? Zai rinka rena wani kuma in yana da kuɗi, to ko kanan baban shi ko wani ba kai wani ma baban shi ma bai girma ba, saboda yana ganin shi ko mai kuɗi ne. Dange za su zo da ya zo an yi sallama a alaikum salam, ya kau da kai ke shi ke, saboda me? Yana da kuɗi. Wani kuma sarauta, sarauta musamman musamman kaga mulki nan da nan kake lalacewa idan baka yi. Haka kuɗi yakan yi wahala kaga mai kuɗin da baya da girman kai, sai ‘yan kaɗan. Tunda inna lil ilmi tughyan, ilmi yana da wani, yana ta bunƙasa da wani ƙememe da yake sa kake. In dai ba Allah ya shirye da ke za ka kana ilmi kana rena mutane. Saboda ganin kake kai kafi kowa, kana musu wani kallon hadarin kashi. Ko sai da kaji ke kallon hadari, inda wani ta ka kalli kaji in hadarin da zuwa ga yadda suke. Ba wani kallon reni ne ganin suke kai wannan ba komai ba ne. Za ka wani yake mutane. Annabi ba haka yake. Annabi shi ne shugaban malami. Duk iliminka ko kiyasinka ba a yi da annabi, amma annabi bai rena mutane. Kuma Allah ya yi ma mutane wata ɗabi'a, duk lokacin da kake maida musu kanka ƙasa, to ɗaga ka suke. Duk lokacin da kake ɗaga musu kai, to ƙasƙantar da kai za su. Wani ma sai cewa ni ko sallah ba ne, tunda ya rena kowa sai ya taka kowa, to kaji ko sallah ba zai bi ka. Ku duba Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune a majalisi, macen da zaka samu wanda hankalin da bai maji za ta ce Muhammadu yana son ganin ka, sai kuma Annabi ya taso ya saurare ta. Annabi yakan biyo isko yara suna wasa, ya tsaya wajen su har ya musallama, ya ɗauko Alhassan ko Alhussein ya ɗora akan wuyan shi, bai damu ba. Yana tahiya wani ya shaƙo shi, sai da bargon da Annabi yake rataye da shi sai da hito ga wuyan shi. Ya ce ma Annabi, kuɗin da ke wajenka na baitul mali a bani haƙƙi ne. Kwatanta kaɗan kana rayuwa kana prefe, ka zo wuce a garda ɗin nan na bayan kicin kicin kawai sai ya shaƙo ka ya ce gidana na kwana ba da buhun shinkafa, kana mutane tun kawo ba ni kuɗi sai shinkafa. Ya na ta hagu. To shugaba ha, ni shugaban ƙasa ne gaba ɗaya. To Annabi shine shugaban duk duniya, aljinni wal insi, ɗan adam da mutane, amma ne shaƙo kwalar shi. Annabi ce sahabbai ku bashi, ya wuce. Baya musu girman kai. In ka zo da Annabi da sahabbai ana zaune sai ka tambaya wa in baka san shi sai an gwada mashi. Baya bambanta kanshi da mutane. An fahimta? To amma yanzu akwai malamin da ko riga shi ba ta taɓa ƙasa. Abu walla ma in ya shanyewa ake. Saboda wai tsananin ya ƙasaita malami. An fahimta? Kabarin shi ma shago ne. Ba ai ta zuba kuɗi kan kabari. Shi yake da gida, yake da mota, yake da gidan bisa da me, amma kuma za ka ga ƙauyawa da ke daji su ke noma su je su saida kuma a kamai kuma ya sa aljihu. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin shi duk mai matsala gidan Annabi yake zuwa. Sai dai in babu kai haƙuri. To amma yanzu malamai da yawa haka suke. Kuma ku lura, wallahi duk kyautata ma mutane wani lokaci ya haika sha mai aya ko hadisi. Mutum ya zo wallahi Kaduna su gare ni matsala kaza kaza, nawa ne shi ka biyar, kuma Allah ya baka, cire ka bashi. Gobe duk ayar da ka karanta mai zai karɓa, duk hadisin da ka gaya mai zai karɓa. Saboda can kayi fondation zai karɓi ayar da hadisin. An fahimci wannan? To amma kun ga malaman bid'a su ne ke karɓa masu ba. Duk bid'ar da ke sai da su ce in kana so addu'a ce kawo. Kasuwa ba ta nan gajiya, kasuwa tana cikin matsalar za a ce kawo kuɗi a yi ma addu'a. Kana fama da ba kuɗin ne ba, kuma sai an karɓi waɗansu. Dukiyar ka ta wace a ce kawo kuɗi a yi ma addu'a. Haka suke, amma Annabi ba haka yake. Wani mutum ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin ya zo wajen Annabi ya tambayi malaman unguwar shi. Ya ce wallahi cikin azumi ne ya yi jima'i da matar shi kaza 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 kaza. Suka ce kai, kafara ta hau. Sai kafara ba ni azumin nan, azumin nan shi kai da matsala ni datti. Suka ce sai kai. Aka ce to in baka ciyewa, ya ce ya na ga abinci.
Ya ga suna ga bata mai lokaci, ce kai zai je inda maganin yake. Ya zo wajen annabi, ya zo yana zuwa annabi ce ya Rasulullah, ce halakta, ya ce annabi na halaka wallahi. Ya ce me ya halakar da kai? Ya ce wallahi na yi kwanciya da mata tana cikin azumi da rana. Annabi ce kana iya azumin wata 2? Ya ce wallahi ba ni iya. Kana da abincin zaka ciyarwa? Ya ce ni din. Ya ce duk garin nan ba wanda ya talauci. Shikenan sai ya zauna, annabi ya ƙyale shi. Can ana nan sai ga wani ya kawo kwandon da biyu, sai ya zo ya ajiye gaba annabi. Ya ce ina mai tambayan nan da yake so ya hidda kafara, ya ce baya da abinci. Ya ce manzo Allah ga yani. Aka ce ɗauki wannan je ka hidda kafara. Ya ce yanzu kuma akwai wanda ya yi talaucin da zan ma sadaka, gidana ana buƙata. Yanzu kaga ba wai ya hidda kafara so yake dawo da wani abu. Manzo Allah ya ce ɗauki ka ce da iyalin, ya samu sauƙi. Wani kuma da ya zo annabi ce shi kaga garken nan, gudan garke na dabbobi. Ya ce kaga wannan garken? Ya ce duka na maka, kwashe shi duka. Ya ce duka? Aka ce duka. Da ya kwashe garke ya zo bakin garin su ya yi ihu, ce wala lahiyar ce lahiyar ta kai haka. Ya ce ku je ku shiga musulunci, wallahi Muhammadu bai tsoron talauci. Kuna ganin duk wannan shi ya bani. Yu'ti ata'a man la yakhsha al-faqra. Ga wannan ba aya karanta ba hadisi ba, amma kai akarba Allah kullum wa'azin ka bakin aya bakin hadisi, makwabcinka na kwana da yunwa baka ya taimaka ba zai taba yarda da kai. Ko akwai yanzu akwai wanda akwai malamin da za a iya zakko a bashi zakka, ce malam raba zakka, to sai ga mutum zaɓe yake, zaɓe son kai. Ya kamata ne ya kamata zakka wanda suke nesan nan da ba su fahimci wa'azin nan ba, su ya kamata ka ba. Na kusan da an riga an riƙe su, su sun fahimta, su ana iya manta da su. Ko da yake iske ɗaliban wanda zamani suna ta. Annabi an zo yaƙin Hunayn, aka zo aka samu ganima, sai ya dubi na da suka shigo musulunci a sabi sabin, sai ya ta ba su dukiya. Ga mutanen Madina da aka yi hijira su suka tarbe shi tun ba komai da awar tana annabi sai ya hana su. Sai annabi ya gudu kan ba su daɗi ba. Ya ce musu ku yanzu ba zai birge ku a ce mutane sun tafi da dukiya kuma kun tafi da annabin gaba ɗaya ba. Su dukiya ce wani ba su, ku kuma ni tare da ku nake. Matsayinku a wajena kamar riga ce ta ciki, sauran mutane kun kamar rigar sama ce, ma'ana kun yi kusanci a wajena. To haka annabi sallallahu alaihi wasallama yake taimaka mutane. Har yanzu za ku ga galibi ga magarin mutane, duk malamin da idan Allah ya bashi yana taimaka musu yana kyauta musu, zaka duk abin da ya yi za su yi, kuma wallahi za su iya mutuwa saboda kai. Wata waɗan ma sai ka ji ana yi saboda baka da malama, sai a ce ai an make wani, ce ana lillahi, a ce malam kai bai zaga in bayaran mutane baka ma sani ba. To amma in kana samu baka ba su ko, to duk da wani bala'i ya amko, ce malam komi haramu haramu, to gane. An fahimci wannan? Da haka mutane sai ana dan watsa musu, in ka samu kowa ya samu. Wala tamshi fil ardi maraha, ya ce ma dan shi kada ka rinka tahiya kana tinkawo da alfahari. Ka sa ko wanda da ka ga tahiyar shi ka san tahiya ce ta ne ta nuna isa. To musulunci bai son wannan. Inna Allah la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Allah baya son wanda cikin ayyukan shi mukhtar yana nuna isa da tinkawo, fakhur mai alfahari da kanshi cikin maganar shi. Musulunci bai son cika bai. Idan Allah ya ma ni'ima, kada ka rinka rena mutane saboda ita, ka rinka cika musu da baki da sauransu. Yace waqsid fi mashika, kai tsaka tsakiya a cikin tahiyarka. Waqsid fi mashika, kai tsaka tsakiya a cikin tahiyarka. Ma'ana in kana tahiya, kada kai tahiyar da ya an ganka za ɗauki kawo ka ce, kuma kana ganka kana tahiya kamar dai kana dakon wani ɓarawo. A tsaka tsakiya. Wa ibadur Rahman alladhina yamshuna 'ala al-ardi hauna, ka tayi a cikin natsuwa, a cikin kwanciyar hankali, shine waqsid fi mashika. Sannan waghdud min sautik, kamar da muryar ka kasa. Annabi ya ba da labarin wani mutumin da ya sanya kaya na ado, yana tahiya yana takama yana nuna isa, sai Allah ya umarni, ya yi kasa umarni cewa ta haɗe shi, sai ƙasar ta haɗe shi. Da haka annabi ya ce yana ta gangarawa a ƙasa har tashin kiyama. Da haka Allah bai son alfahari, bai son nuna isa. Allah, annabi yake cewa Allah ya min wahayi kowa ya mai da kai shi ƙasa ga ɗan uwan shi, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, har ta kai inda ba mai wani alfahari. Za ga yanzu akwai wanda zai ci mutuncin kai, ci mutuncin iyalin kai, ce matsiyaci dan matsiyata. Saboda mai shi yana ganin a gidansu ya taso akwai arziki, ko ya taso akwai mulki, ko ya taso akwai daula.
To duniya dai kamar ɗan masa ce, yawmun laka wa yawmun alayka wa tilka al-ayyam nudawiluha bainan nas. Da haka ɗan adam, kada ka taɓa rena ɗan adam. In dai mutum ɗan adam ne, to kada ka taɓa rena shi, kuma kada ka ci mutuncin shi. Saboda a yadda kake ganin shi yanzu, ba mamaki a gobe zai zama wani abin da zaka nemi shi. Allah ya ce wa laqad karramna bani adam. Allah ne ya ce ya girmama ɗan adam. To kai asuwa zaka walaka ɗan adam? Sannan waghdud min sautika, ka maida muryarka ƙasa. Nan yana daga cikin ladabin da ake mai yawo ko kuma mutum tarbiyya akai, ka san yadda kake magana. Yanzu idan kana magana da babanka, muryarka yadda take ba ɗaya ba ne da muryarka kana magana da ƙanan. Kun sa a musulunci ababen nan biyu tare suke: girmamar da manya, tausaya mana ƙasa. Ba za ka taɓa zama musulmin ƙwarai sai kana da ababen guda biyu. Duk wanda yake sama da kai, babanka, malaminka, abokin babanka, wanka, wan abu, abokin wanka, abokin wanka da sauransu, wanda suke samanka, shugabanninka da sauransu, iyaye, dattijawa, kaga wannan duk samanka suke, to dole sai ka musu ladabi. Ko a cikin maganarka, yadda ake ma dattijo magana ba haka ake ma yaro magana. Kaga yanzu a al'adar Hausa, in mutum yana Hausa, dattijo ba ka ce mishi kai. Ha? Ko ana cewa a Hausa, in dai ka iya Hausa, ha? Dattijo ba ka ce mai kai, sai dai ka ce ku. Amma ɗanka fa za ka ce kai, ƙananka za ka ce mai kai, abokinka za ka ce mai kai, saboda wannan duk ajin ka ɗaya ne ko wanda suke ƙasa da kai. Amma wanda ya kai babanka ko warin babanka ko babanka da kai shi ko wanka, wannan dole ka girmamar da su. Za ka yi an ce su baba guda ne ai, amma babin girmamarwa sai a ce su baba. An fahimta? Yawwa. Kaga yanzu yana daga cikin girmama mutum ba kira sunan babanka. Wannan mugunyar ɗabi'a akwai ta cikin mutane. Za ka ji mutum yana da uwa sunanta Rakiya, haka zai ce Rakiya, ha ha ha. Ko yana da suna, yana da uba, sunan baban shi na Hantsi. Ce kai na Hantsi. Wannan babu girmama ce, babu tarbiyya. Babanka ba ka kiran sunan shi, girmamar da uba ake. Haka cikin magana, idan aka zo ku biyu, ga wanda yake babba kana bi mishi, to kai da aka ƙarami ba ka fara magana ya akwai manya. Annabi ya nuna mana cewa mai kabbir kabbir. Idan za a fara magana, annabi ce mutum biyu da za su yi magana, sai annabi ce mai yaro a'a, yaron ya zo zai magana sai ce a bari babba yi magana. An fahimta? Da ha? Idan alaji ne?
Babu babban mutum alaji.
A alaji ai ba sai an ce maka girman da alaji ba. Ba ga shi kana ga suna girman wa, sai an sha aya girman da alaji.
A kama ana iya kiran shi da alaji.
Ha?
Maimakon baba sai ka ce alaji.
Ala za na duk ba aya ake karanta mutane suna girman da su. Tsabar da ake watsa muku dole ku girman da su. Yace inna ankara al-aswati la sautul hamir. Sauti murya mafi muni tace muryar jaki. Wato nan an kamantar da murya mummuna, daga murya da jaki. Wanda zaka ji jaki yana daga murya, zaka ji mai ƙaran nan za ta dame ka. To kada mutum ka zama kamar jaki, musamman mace. Duk macen da kuka ga in tana magana murya sama har makwabta na ji. Yanzu akwai matan da ka zo wuce cikin unguwa tana ɗakin ta, amma kai kake kan titi kana jin kamar wata kariya. Haka za ka ji ba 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 ba, yadda ka san ta ci kan akuya. Kusa an ce wai akuya ta ce da surutu ƙwarai. To haka za ka wani wasu matan su. Wannan ba siffar macen ƙwarai ba ce. Ba siffar macen ƙwarai ba ce. Shi yasa Allah ya ce inna ankara al-aswati la sautul hamir. Mafi munin murya ita ce muryar jaki. Shi yasa annabi ya karantar da mu a sunna cewa idan ka ji jaki yayi ƙara, to kai a'udhu billahi, kai isti'aza, kace a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Manzo Allah ya ce fa innahu qad ra'a shaytana. Jaki yana ganin shaytanu. Da haka in ka ji jaki yayi kuka, ka nemi tsari daga shaytanu. Mai yiwa ya ga group din waɗansu shaytanu sun zo za su wuce. Ƙarshen ta in baka isti'aza ba, wani biyo sai ya make kai wuce. An fahimci wannan? Sannan kuma annabi ya nuna cewa in ka ji zakara ya yi kira, to fas'alullaha min fadli, sai kai addu'a ka roki Allah farla, fa innahu ra'a malakan. Su kuma zakaru suna ganin mala'ika. Da haka in zakara ya ga mala'ika ne yake wannan kukan, to sai kai addu'a ka roki Allah farla shi lokacin sallah yayi. Lokacin sallah ya afwa.
Zancen jakin nan na.